Duk lokacin da ake kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, wallahi ba su gane wannan yaren. Ina son mutane su sani. In ka ce wai a'a, a yi masu wa'azi, a yi masu tafsiri, a hau mimbari a ja aya da hadisi, ba wannan yaren suke ganewa ba. Kai baƙauye ne a gunsu mai kiran a ji tsoron Allah, a yi wa talaka adalci. Wallahi ba za su gane wannan yaren ba. Yare gane shine wani yare ne zai yi wa mulkin su barazana.
Yaren suke
Zan yi magana ba wai don in tunzura mutane ba, a'a. Zan yi magana ne talaka ya gane cewa duk lokacin da ka naɗe hannu ka ce Allah yana nan, Allah zai shiga tsakaninka da su, ko kuma a'a, a yi masu wa'azi, a ja masu aya da hadisi. To tun daga zaran ka ce wannan za ka yi, to ka tabbatar ka yi signing contract da mutuwa. Ka ce wa mutuwa, "Zo ranar Alhamis ka ɗauke ni." Ka ce wa Bello Turji, "Ku zo gobe, gobe Litinin ku kashe ni." Wallahi ka yi contract ɗin mutuwa. Me ya kamata mutane su yi? Ya kamata mutane su hankalta, su fara tambayoyi, su fara matsawa shugabanninsu, su fara fitowa su ce ba su yadda ba. Na ji daɗin abin da ya faru da talakawa suka fara fitowa bayan an kashe Sarkin Gobir ɗin nan, waɗanda suka fito suka bi 'yan ta'addan nan. Abin da ya dace talaka ya yi kenan. Amma in ka ce za ka zauna a ɗakinka, a gidanka, ka ce Allah ya isa, Allah zai bi maka kadi, tabbas Allah kan isasshe ne, amma Allah shi ya baka ido, ya baka hankali, ya baka hannu, ya ce in ka ga barazana ka tashi ka kare kanka. In ka ga duk wani abu da zai ci maka mutunci, Allah ne ya baka hikima, ya baka dama ka fito ka kare kanka. Muddin ka ce za ka zauna wai mutanen nan ka ce wai su za su kare ka, wallahi ka yaudari kanka. Ba za su yi ba, ba ita ce manufarsu ba. Manufarsu shine ya za su tarwatsa rayuwanka, su mai da kai talaka, su hana 'ya'yanka ilimi, su hana su asibiti, lafiya, su mai da kai kai ba kowa ba, su ɗibi arzikinka. Abinda suke yi kenan, kuma ba za su daina ba.
Ni abin da nake gani, in aka ce za a yi amfani da wannan shawarar taka, shin daga ƙarshe za a samu abin da ake cewa yawaitar ƙananan makamai a hannun mutane, wanda kuma da ni da kai mun san me hakan zai haifar nan gaba?
SD, zan ansa tambayanka ta fuska biyu. Na farko, ba na kira ga mutane su ɗauki makamai a hannunsu su karya doka. A'a, ba abin da nake cewa ba kenan. Abin da nake cewa shine dokan Najeriya ma ta yarda da self defense, ma'ana ka kare kanka. To tunda gwamnati ta gaza kare ka, tunda kuma wannan kare kan shine babban aiki da gwamnatoci suke yi a duniya. Su kare al'ummansu, su ba su tsaro, saboda sai da tsaro ne zaka tafi makaranta, sai da tsaro ne zaka je asibiti ka samu lafiya, sai da tsaro ne zaka je ka yi noma da sauransu. Duk lokacin da aka ce maka baka da tsaro, to an kashe ka ne. Kuma babu doka a duniya, walau ta Najeriya ko ta wace irin ƙasa ce, da ta yarda cewa ka hango ɗan ta'adda, ka hango su Bello Turji sun nufo wajenka za su kashe ka, aka ce kar ka kare kanka. Babu doka Najeriya da ta ce kar ka kare kanka. Abinda nake cewa shine tunda gwamnati ta gaza kare talaka, to dole talaka ya tashi ya yi protecting kanshi. In kuma ba haka ba, to ka sani za a zo a kashe ka, za a zo a yi garkuwa da iyalanka, a nemi kuɗin fansa. An ci gaba da tagayyarar da kai kenan. Tattalin arzikinka kullum daɗa taɓarɓarewa yake yi, baka da tsaro da sauransu. So dole talaka ya tashi ya kare kanshi tunda gwamnati ta gaza. Gwamnati ita take da 'yan sanda da sojoji da civil defense, kuma su suke da control na dukiyan al'umma. To sun ki su yi deploying ɗinta wajen kare al'umma. Ya ake son al'umman ta yi? Ta zauna ta mutu? Ban yadda da haka ba. Talaka su fito su kare kansu. Wallahi na faɗa da babban murya, kuma a matsayina na musulmi da ya yarda da cewa za a mutu a tsaya a gaban Allah, duk abin da nake faɗa yanzu na san watan wataran Allah zai tambaye ni in kawo shaida. Na yi imani cewa in gwamnatin Najeriya tana son ta kashe harkan banditry gobe, wallahi za ta kashe. Amma da yake ita ce babbar 'yar ta'addan da kuma gwamnoninmu Ba su son a yi haka saboda suna amfana. Amma wannan shirin mun ɗan fara haska ma mutane ne. A shirye-shiryenmu na gaba za mu faɗaɗa bayanai, za mu kawo hujjoji, za mu kawo yanda ake kashe wannan security vote, su waye ake ba ma kwangilan nan ma tukuna, su waye suke amfana da harkan procurement na abin da ya shafi tsaro. Sojojinmu a yanzu da manya-manyan 'yan sandanmu sun zama manya-manyan masu kuɗi a duniya saboda kuɗaɗe da gwamnati take pumping akan harkan tsaro. Su suke amfana da kuɗaɗen, iyalansu suke amfana da kuɗaɗen. Kuma kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da kawo da documented evidence, hujjoji da sunan kamfanonuwa da yanda ake wadaka da kuɗaɗen al'umman nan. Wallahi Abubakar SD, sai mun kawo wa mutane saboda mu fahimtar da mutane, mu ankarar da mutanen mu cewa abinda muke faɗa na cewa gwamnati ita ce babbar 'yar ta'adda, ba ƙarya muke ba, ba ƙage muke ba, muna da hujjoji.